Abdulmajid, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗan tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sabansa da bana suka fi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne daidai inda yana fita bai zame ko ina ba sai cikin motar ya tura ta tare da basu umarnin su wuce. A nan Ardo suka fahimci cewa da matsala, suka shiga bashi haƙuri akan ya tsaya a sasanta, amma sam ya ƙi sauraron su. Sai ma kashedi da ya ƙara yi na kar ta sake mata tako kafar ta garin su, tare da gaya musu ma ya yafe musu ita har a lahira. Ganin ransa ya gama ɓace sa suka rubuta namba da garin su inda suke ya wuce. Dan Allah ka kira su in ka huce. Sannan suka ja mota suka tafi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Asma'u na ganin an tada mota ta ƙara rushewa da wani irin matsanancin kuka. Littafin Abdulmajid wanda ya samu rubutu daga Maryam Abdul, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba za mu wuce kaɗai. Tunda suka ɗauki hanya take kuka bil haƙƙi da gaskiya, kuka take mai taɓa zuciyar mai sauraron ta. Su ma mutanen cikin motar duk gaba ɗaya zuciyoyinsu a tsinke suke. Tausayin yarinyar ya biya lulluɓe musu zuciya, shiru kake ji, ba ma abun da ke tashi sai sautin kukanta. Ba wanda ya yunƙurin dakatar da ita, dan ma wani lokaci kuka rahama ne, kana ji ka samu sauƙi a ranka. Sanda ta yi mai isarta sannan ta tsagaita, hakan ya sa har fara bata baki. Ki haƙuri ‘yata, duk da ma ban san ainihin abun da kika yi ma mahaifinki ba ya yi miki wannan wulaƙanci. A gaskiya ya yanke miki wannan hukunci. A gaskiya hukunci ya yi tsauri sosai a kanki, sai dai fa ki sani su iyaye komai suka yi da ɗansu to ya zama dole ya haƙuri da su, kuma ma ya musu biyayya muddin ma bai cika roma da umarnin Ubangiji ba, saboda sun riga da sun gama da shi tun da dai suka haife shi. Ina so ki riƙe ni a matsayin mahaifi a gare ki, ni kuma na yi miki alƙawarin zan zamo uba a gare ki, kuma ba wai ina nufin ki bar iyayenki ba, a'a, sunana suna nan a iyayenki, ba wanda ma ya isa ya maye gurbin su a gare ki a rayuwa. Kuma ina so ki dage da addu'a Allah ya sassauta zuciyar mahaifinki, ya yafe miki kuma ya neme ki. Mu ma za mu taya ki da addu'a insha Allah. Sosai ta ji daɗin maganar Ardo, hakan ya sa hankalinta ya ɗan kwanta. Ganin ta yi sa'ar suruki na gari, cikin natsuwa ta gaya musu abin da ya faru. Sun jinjina abun a ransu tare da gaya musu kuskurenta. Daga ita ma har Abdulrahim ɗin an ba su kuskure. Sannan kowa ya bata baki da kalamai masu daɗi tare da gaya mata ta ɗauke shi a matsayin ƙaddararta, domin dai rabon ai auren ne ya saka hakan ta faru, tare da sanya ma auren albarka. Abdulrahim da ke jan motar shi ma jikinsa a sanye, duk da sansa da Asma'u bai so auren nasu ya kasance a haka ba, amma ba yanda za su yi, dama turran gini turran zane, sai fatar Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi a gare su. Ardo ko tuntuni ya ji yarinyar ta kwanta masa a rai, da alama ma za ta yi haƙuri. Haka dai suka doshi Kilgori, kowa da abin da yake sakawa a ransa, kowa zuciyarsa babu daɗi. Baba kuwa yana ganin sun ja mota ya buga babbar rigarsa ya cikin gida. A nan ya jefar da takardar da suka bashi, nan iska ya gaba da ita. Yanda ya bar su haka ya same su suna kuka, kallon su yi cikin ɓacin rai ya ce, yanzu kuna magana kuna ga ban yi muku daidai ba ko? Ba ku dubi irin abin da yarinyar ta yi mana ba, ta nuna ma ba ta buƙatar mu a rayuwarta, ta zaɓi waɗanda take so, amma ku duk ma ba ku gani ba ko? To bara ku ji, duk wanda ya yadda ya kusance ta ko da kuwa To bara ku ji, duk wanda ya yadda ya kusance ta ko da ta hanyar da ban sani ba ne, babu ni babu shi, kuma ban yafe ma ko da kuwa ke da kike ke kika haife ta. Ya faɗa ne cikin ɓacin rai tare da nuna inna, sannan ya buga rigar sa ya waje. Bai zame ko ina ba sai gidan aminin nasa Malam Musa don gaya mai abin da ya faru da kansa, kada ma ya je a wani gu. Ya yi sa'a kuwa ya same shi, bayan sun gaisa ne yake bashi labarin abin da ya faru tare da bashi haƙuri. Kai, amma abu dai bai yi kyau ba, dama ko ma baka zo ba ma ina da niyyar zuwa akan magana. Dama na samu Mustapha ma da magana, to shine ce shi gaskiya ma yana da wacce yake so, a bar zancen kawai. To shine na zo in zo in faɗa maka, sai kuma ban samu ba zuwa har ma ka tako da ƙafanka. Tsananin mamaki da imani ne ma ya yi mishi yawa, ya ma kasa magana. Lalle kowa ya dakata mutane to ya rasa ma turmin daka, zai ma rasa turmin daka nashi. Sai da suka yi ma da mutumin nan komai lafiya, amma yanzu wai ya ce ba haka ba.
Shi ya salwantar da tashi 'yar akan farin cikin wasu, yayin da shi kuma ya ba wa ɗan shi abin da yake so. Nan take nadama ta rufe shi lokaci na farko da ya tir tir da zuciya irin tashi na zuciya da fushi. Alhaji Abubakar, baka ce komai ba, me damuwarsa? Ɓoye damuwarsa ya yi tare da yin murmushin yaƙi wanda ma ya fi kuka ciwo, ya ce, "Ba komai Alhaji, Allah ya kyauta, sai an jima." Ya tashi ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Gida kuma bayan fitar baba, zaune suka yi jugum suna jajanta wannan abu da ya same su. Wannan shine ga doka ga kuma tsinka jaka. Abdul Amina ta ɗauka wanda ma ya yi bacci sai ajiyan zuciya yake. Sannan ta dawo inda mama suna tattaunawa waɗanda wannan wace irin ibtila'i ne ke bibiyar rayuwarsu a ɗan kankanin nan. Lallai Allah shine ke jarabtan bawansa, suna fatar dai su zamo cikin masu cinye jarabawar. Amina gani take ma ta fi kowa ma ganin rayuwa. Asma'un tun da ta rage mata ita kaɗai ce mai bata shawara ta ɗauka. Ita ma gashi kaddara ta zo ta raba su. Yanzu ma ta ina za su samu labarin Asma'u bayan ko waya ma bata da ita yanzu? Dan ma daga ita sai kayan jikinta ta bar gidan, komai bata ɗauka ba. Gashi ta ma manta sunan garin da dan tabbas dai ta faɗa mata amma ba za ta iya tunawa ba. Kowace irin rayuwa za ta yi a gidan aurenta a wannan yanayi? A wannan yanayin da ta je musu, za su karɓe ta koko za su walakanta ta? Nan ta yi saurin nema mata sauƙi gurin Allah. Haka suka wuni gida babu daɗi, kowa sai jimami yake. Such is life. Baba kuwa kasa komawa gida yayi bayan ya zo gab ƙofar gida ya dudduba ko zai ga wannan takarda, amma ina, bata, babu ita ba labarinta. Ji yayi komai ma baya mishi daɗi, sai gashi har da ƙwallarsa. San ma bai ma Asma'u adalci ba, ya fi kowa sanin biyayya irin ta 'ya'yansa amma ya rufe idonsa. Lallai zuciya mugun nama ce, kowa ya biye mata za ta kai shi ta baro shi. Lallai kowa ya hau dokin fushi ƙarshen sa nadama ne. Yana daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda in dai kana cikin fushi kada ka yi magana, sannan kada ka yanke hukunci cikin fushi, dan ƙarshen sa da na sani ne. Allah Ubangiji ka keshe mu da aikin da na sani. Sai da dare ya samu sukuni sannan kowa ya koma gida. Shi ma jiki babu ƙwari ya shiga gidan. Kamar yadda innan ta saba tarbansa haka ta tarbe shi ba tare da ta nuna mai komai ba, kamar ma babu abin da ya faru. Ƙara jinjina haƙuri irin na inna yayi, sau da yawa yakan tausaya mata haƙƙin shi kansa ya sani, amma bata taɓa nuna mishi damuwarta ba ko da ko ya zalunce ta. Lallai mace ta gari ni'ima ce, haka yake duniya. Dan jin daɗi ce, amma mafi jin daɗinta shine wanda ya dace da mace ta gari. Haka su masu Amina suka zo suka gaishe shi kamar yadda suka saba idan ya shigo gida. Za su tashi ya ce su tsaya, yana da magana. A yanda ya yi maganan cikin taushin murya abun har mamaki ma ya basu. Nan dai ya labarta musu yadda suka yi da abokin nashi tare da nuna musu nadamar shi a fili. Alhaji, ka daɗe kana tauye ni sau da yawa, kana mai da damuwarka. Damuwar kowa ba taka ba ce. Damuwarka ita ce damuwa, damuwarka kaɗai kake ɗauka a cikin damuwa. Kana rayuwa da fushi, kana yanke wa mutane hukunci cikin fushi. To yanzu gashi wa gari yawa yawa, ka salwantar mana da yarinya akan son ran wasu. Me kai kenan? Inna ta gaya mai magana cikin natsuwa. Baba, shi yasa ake son bawa mutum uzuri a rayuwa. Lokacin da ka shigo ni da Asma muna son mu yi maka bayani amma ka rufe idonka ka ƙi ka ba mu dama. Nan ta ba su labarin abin da ya faru a lokacin da Asma'u ta kira Abdurrahim ɗin. Amma ka yi haƙuri in na faɗa ba daidai ba. To ka ji ma abin da ma ya faru. Amma ko saboda rashin bata uzurinka a rayuwa, ka ƙi ka saurari kowa ma. Shiru baba yayi, nadama na ƙara lulluɓe shi, duk abin da suka faɗa gaskiya ne babu ƙarya. Sai hango lokacin da Asma'u take riƙe mishi kafa take yi, amma ina yayi biris ya ki sauraron ta. To ni ma tausayin ta ya biya kama shi, lallai bai mata adalci ba a rayuwa. Hakuri ya ba su tare da tabbacin insha Allah zai nemo ta duk inda take a rayuwa. Kwanaki sun shura, watanni sun wuce, kullum baba yawo yake a garin Sokoto da garuruwanta, sai dai fa kuma ba a dace ba. Ganin abun yayi yawa duk ya biya damu kanshi ya sa mama cewa ka haƙura da yawon nan haka, idan da rabon ma gana za a ganta wata rana, za ta kawo kanta har gida, idan kuma babu rabo zafin nema ma ba zai kawo samu ba. Hakan ya haƙura dole tare da bibiyarta da addu'ar fatan alkhairi a duk inda take a rayuwa. Amina kuwa zuwa yanzu zaman gida ya biya gama isanta gaba ɗaya, sauƙinta ma tana teaching da baban ya samo mata yanzu tsawon shekara 5 kenan da rabuwarsu, gashi duk masu zuwa sun ɗauke kafarsa. A halin yanzu babu abin da take so irin ta yi aure, shine kawai kwanciyar hankalinta, dan mace mai komai Komai kamewarta, idan bata da aure to mutuncinta ragagge ne a idon mutane, balle kuma waɗanda suka ɗauki zawarci a lasisin iskanci suka samu, tunda yanzu su zawarawa ai babu wani mijin da zai ce wai a wannan abun nan ne da sauransu. To ai ba a nan zancen ba a nan gizon ke saƙa ba wallahi. Demo kika yi zina kina bazawara, ba kya da wani hukunci da ya wuce a jefe ki, babu riba kenan. A tunanin zawarci wata dama ce da mata suke samun yadda za su yi rayuwa. To ku gyara halayyanku, kowanne aure ma yana da sila a rabuwarsa. Sai ki duba me ma kashe miki aure don gyarawa a gaba, ba wai ma ki lalace ba. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Rayuwar zawarci rayuwa ce mai cike da ƙalubale da tashin hankali a cikinta. Rayuwar zawarcin zaman gida ya gama isar ta yau, idan ma mace ta kai Munzali to fa ko da ba ta yi aure ba zaman zai zama mata wani iri. Ballantana kuma wacce ta taɓa aure. To zaman dai zai kasance gashi nan gashi nan dai na ganin laifi ana yi, gashi dai ana kallon laifin iyaye, ana kallon laifinta. Shi yasa ma Amina ta damu sosai da rashin auren nata. Sai dai fa bayan da za ta yi, idan mata san komai lokaci ne. Yau kamar kullum Mansur ne ya je ya ɗauko Abdul daga school, da gudu gudu ya shigo yana murna. "Mami, mami, kin gani na? Ni ne na ɗaya." Ya faɗa yana nuna mata result ɗinsa da gift ɗin da aka bashi a makaranta. "Iye yaron inna, kai fa akwai rashin ji, amma kan akwai ƙoƙari." Janta yayi zuwa jikinta tana duba idonsa. "Wai ni kan ma idon nan naka Abdul, anya lafiya ko?" Ina da ke fitowa ta ce, "Me idon yayi?" "Ki ga farin yana surƙawa da pink. Duba idon nan inna, tabbas ya kamata ku je asibiti." Shikenan. Shi kam sai ƙoƙarin nuna ma inna report ɗin shi yake yi. Babu abin da ke damunsa. Likitan ya tabbatar musu ba wata babbar matsala ba ce, ciwon a jininsa ne yake so. Ya ɗan samu matsala, sai dai fa ya kamata a nema mishi medical saboda idan idon nashi ya lasting. Sai yanzu Amina ma ta tuna tana ganin idon Awwal suna irin hakan sometimes. No wonder, shi yasa ma yake amfani da glass always, ashe ma medical ne. Har ƙofar gida suka sauka Malam Garba da kanin Ardo, sannan suka isa gida su ma. Da kallon mamaki iya Hari ta bi su, sannan ta ce, "Malam, ina kuka shige tun safe? Wagga kuma fa ai dai kan kin kawo taburma tukun ko?" Taburma ta sa Shatu ta kawo tare da shimfiɗa musu, sannan ta koma ta kawo musu ruwa. Zama suka yi, sannan baba ya ce Asma'u ta sha ruwa, babu musu ta sha. Guri ya nuna wa Hari da ta yi musu tsaye ƙerere tana musu kallon ɗibar arziki. Tuni jikin Asma'u ya yi sanyi. Zama ta yi, sannan Ardo ya gaya mata dukkanin abin da ya faru. Miƙewa ta yi cike da gatsali ta ce, "Mi, wagga uwar matar? Hehehe, a dole dole daga zuwa gaisuwar iyaye da nema a baku aure baki ɗaya. Yo dama daga ganin wannan ƙasar neman kai ake da ita. An tsofe a gida ba mashinshini. Yo ai dole tab, waye ga akwala, waye ga akwala." Sannan ta juya ga Abdurrahim tare da nuna shi da yatsa. "Tir, amma ka bani kunya. Dama akan wannan mai bakar huska da bakar kama ne yasa haƙi yar uwarka. Yo Allah na toba, wannan ai sa'a ta ce. To ni dai bana cikin wannan kwaɓa taku ehe." Ta ƙarasa tare da hararan Arɗon. "Ke Hari, ashe dama haukarki da rashin hankalinki ya kai har haka? Ashe ma ba kya da imani ban sani ba? Yanzu da a ce cikin ɗiyanki ne hakan ta faru da su, zaki ji daɗi?" "A'a malam, ya da kira min rashin hankali da hauka daga faɗar gaskiya? Kuma ni ɗiyata tup tup tohe musu mugun yawo. Ni dai na ce ba na cikin wannan auren, kuma ban ɗauka ma a sirka ba ehe." Tana gama faɗin hakan ta wuce tana ƙunƙuni. Girgiza kai Arɗon yayi, Allah dai shirye ki. Sannan ya dubi Asma wacce tun da Harin ma ta fara tu'annatinta kanta ke ƙasa, ta ma zubar da hawaye kawai, zuciyarta sai zafi take mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajini fi musibati. Wayyo Allah. Oh ni Asma'u, tawa kalar jarabawar kenan, ya Allah ka bani ikon cinye ta. Ki haƙuri yata, kada kalaman ta su dame ki, kamar yadda ma na gaya miki zan riƙe ki kamar ƴaƴana. Kada ma ki damu, babu abin da zai faru sai alkhairi. Sannan ya duba Shatu wacce ma duk jikin da gaba ɗaya ya biya sanyi, abun da uwar tasu ta yi san ma bai mata daɗi ba. Ita bata ga aibun Asma'u ba, dan ma daga gani ma ta fi ma Saudi nesa.
Ita dama can Saudin ma bata yi mata ba, wannan sai dai Lanti da suke ƙawance kullum suna tare. Ta san idan ma ta je ita ma sai ta yi mata haukan. Da ke an yi wa Lantanar aure. Aisha, kai matar yayan naki wancan ɗakin ko su fara zama can kafin nan a gina mata nata. Ni zan koma ɗakin zaure. Ɗakinsa ne da Abdurrahim ɗin ya gina mishi ba da daɗewa ba. Mu je anti. Miƙewa ta yi babu musu ta bita. Daga leda sai katifa, kujerar roba sai abubuwan da ba za rasa ba sai littattafan musulunci da ke cikin ɗakin. Zama ta yi gefen katifar. Ita kuma Shatu ta zauna ƙasar leda. Anti, don Allah ki haƙuri da abun da iya taimaki. Haka take komu da ta haifa yi mana take yi. Murmushin yaƙe ta ƙirƙiro, babu komai ƙanwata, ai ni ma uwa ce a gare ni, kada ma ki damu. Jinjina kai Shatu ta yi, lallai yaya yayi dacen mata. Duk wannan abun da iya ta yi mata ta bar shi a cikin ranta. Ita kam wallahi ta kwanta mata a rai, nan ta yi ta mata fira don ta kwantar mata da hankali. Modibbo, ka je ka rarrashi matarka kaji, ni zan fita na samo mata abin da za ta ci. Ya ce ma Abdurrahim da ya yi sugum da shi. Tsabar kunya da bakin ciki ma abin da uwar tasa ta yi ya rasa ma me zai faɗa. Baffa, ai da ka bari na je ka huta kai ma. Murmushi har ɗoyi, ka dai yadda na ce kawai. Tare da ficewa daga gidan, shi ma tashi ya shiga ɗakin. Shigarsa ya sa Shato yi mata sallama ta fita. Zama ya yi dab da ita tare da cire mata hijab ɗinta, ya janyo ta yana ɗan bubbuga mata baya alamar rarrashi. Cikin muryar raɗa ya fara mata magana, kada ki damu matata, ko da duka duniya za ta taru ta ƙi ki, ni kam ina tare da ke, ba zan taɓa barin ki cikin kaɗaici ba, zan zame miki bango abun jinginawa. Haka yi ta rarrashinta da tsadaddan kalamansa na ƙauna. Ita kuma ta yi lahu a jikinsa tana sauraron sa, yayin da wasu tana nuna wasu damuwanta ƙananuwa sun tafi. Ƙauna kenan, Allah ya haɗa kowa da masoyinsa na gaskiya. Ɓangaren Yusuf ko tun ranar da Sakina ta bashi labarin Amina ya ji wani irin tausayi da ƙaunarta sun bi sun ƙara lulluɓe shi. Dan shi tun ranar da ya fara ganin ta a school ya ji ta kwanta masa, komai nata burge shi yake, musamman ma natsuwarta. Sai dai fa bai san mata inda zai fara ba, dan iya saninsa da ita bai taɓa ganin ta da ta keɓe da wani namiji ba sai shi, shi ma ɗin da sunan karatu ne kuma tare da Sakina. Gashi shi bai ma taɓa soyayya ba, balle ma ya san ma ya ake, yadda zai samo ta ma bai sani ba. Yana dai tunanin ya za a yi. Sai dai fa daga ranar kullum cikin tambayanta Abdul yake yana lafiya. Haka dai zai saya mishi kayan wasa da na ƙwalama ya bata ya ce gashi ya kai ma Abdul, ko ya kira ta a waya ya ce ta kawo masa Abdul su yi hira. Yayi ta yi mishi shirme yana biye masa. Ita abun ma har dariya suke bata, wani wai shi friends ne. Dama an ce mai da Dama an ce shi so mai da mutum wawa, hakan yasa ta sakance da shi kowane lokaci ma sai sake-sake zuciyarta ke mata game da shi, sai dai nan da nan take saurin kawarwa akan ma hakan ma ba zai yiwu ba. Ko bayan kammala karatunsu ma zumunci bai yanke ba. Yakan kira ko ita kuma ta kira lokaci zuwa lokaci. Ko lokacin da aka yi auren Sakina ya je har BK dan kawai dai ya haɗu da Amina, dan shi asalin ɗan Koko Besse ne, local government ne a Kebbi. Karatu ne ya kawo shi nan Argungun. Ɓangaren su Hajiya Kaltum kuwa tun suna saka ran dawowar Auwal shiru-shiru. Shekaru sun tafi babu labari, hakan yasa suka fitar da rai har an yi auren Maryam da wani dokta inda suka wuce Germany an tura shi course. Ayuba ma ya ƙara aure yayin da Rafi'a suka je hospital, amma ta ƙi, tana tsoron tonon silili. Hajiya ƙin amincewa ta yi da auren saboda kar a ɓata mata 'yar gaban goshinta. Sai da ya nace sannan ta yadda, don ita ma rashin haihuwa na damunta. Sai dai duk da haka Rafi'a ce ke mulki a gidan, sai abin da ta ce. Wannan kenan. Kawunan Alhaji Abubakar suka zo daga ƙauye suka yi masa tas, wai ya maida ɗiyansa ɗiyan Yahudawa. Ita wace saboda ita ta isa da kanta ta bi namiji ta bar su cewa ai da Asma'u.
Dama an ce baki shi ke yanka wuya, shi ya kira ya faɗa musu. Sannan ita kuma wanga shekarar ta nawa da rabuwa da mijinta, an ce karatu, to ai ta gama karatun. Zaman me kuma take idan ma ba tana bin maza ba? Ta ya ma za a ce ma bata damu ba? Cin mutunci dai inda ma suke shiga ba ta nan suke fita ba. Kalamansu sun mugun ɓata ransa, amma ba yanda zai yi, iyayensa ne. Bayan tafiyarsu ya kira Aminan ya ce mata ta yi ƙoƙari ta fitar da miji cikin masu son ta ta yi aure, amma cikin sanyi ya yi mata maganan dan shi ma yanzu tausayi take bashi. Ita kam ya za ta yi bayan ma babu mai zuwa inda take? Da za a buɗe ranta ta fi son ma ta yi auren nan ko mata huta da surutan mutane, amma ya za ta yi da rayuwarta? Haka Allah ya ƙaddaro mata. Cikin satin Alhaji Sada ya zo duba su, shi ma dai maganar ɗaya ce, ta daure ta yi aure, ta manta da wancan batu. Kwance take kan gado, tunanin abun duniya gabaki ɗaya biya ishe ta. Tana matuƙar son aure don ita ma a rayuwarta babu abun da ta fi so kamar aure. Matashiya ce ita mai cikakkiyar lafiya, dole ne ta nemi aure. Sai dai fa ta san komai yana da lokaci, da lokaci yayi babu makawa za ta yi shi. Tana roƙon Allah kuma tana da tabbacin zai amsa mata. Ringin ɗin wayarta ne ya dawo da ita daga duniyar tunani da ta lula. Sunan Yusuf ne ya bayyana kan screen ɗin waya. Sauke numfashi ta sannan ta ɗauka. Bayan sun gaisa ya tambaye ta Abdul, ta ce ya daɗe da yin bacci. Amina, wai yaushe ne za mu zo Argungun mu sha biki? A bazata ta ji tambayan, shi ma kenan ya ƙosa ta yi aure. Murmushin dole ma ta ƙirƙiro. Yusuf, ba da daɗewa ba insha Allah. Jin suka yi gaba ɗaya, kowa na saƙa abu a ransa. Shikenan yau ya shirya fallasa sirrin ransa gare ta, ko ta amince ko ta ƙi. Gyaran murya yi, Amina, ya kira ta cikin wata iriyar murya. Na'am, ina so ki yi magana. Ina son mu yi magana take, ina son ki ma magana ta kyakkyawar fahimta, ki ɗora ta a mizani mai kyau. Sannan ya ja numfashi. Maganan gaskiya Amina, I am deeply in love with you. What? Shine abin da ta faɗa cikin firgici tare da katse kiran. Kanta da dafe, la haula wala quwwata. Me ke shirin faruwa ne? Kai, never. Yaudara ta kawai zai yi. Ƙaran shigowar message ta ji, buɗewa ta yi. Everyone is a someone dream and you are my dream. Please don't close your heart to do. Ina so ki ma magana ta kyakkyawar fahimta, ki ɗora a mizani mai kyau. Sannan ya ja hanci. Maganar gaskiya Amina, I am deeply in love with you. What? Shine abin da ta faɗa cikin firgici tare da katse kiran. Kanta ta dafe, la haula wala quwwata. Me ke shirin faruwa ne? Kai, ne ba, yaudara ta kawai zai yi. Ƙarin shigowar message ne ta ji, buɗewa ta yi. Abin da ya rubuta shine, everyone is a someone dream and you are my dream. Please don't close your heart to the one that is in need of you. Never say goodbye to your lover as if it was destiny. As I say, I really love with you. One heart. Don't let me go astray. Tana gama karantawa kiransa na ƙara shigowa, ɗauka ta yi ba tare da ta yi masa magana ba. Haba, haba Amina, ki yadda da ni da soyayyata. Na yi miki alƙawarin ba zan cutar da ke ba. Zan riƙe ki amana da zuciya ɗaya. Please, please Amina, ki yadda da ni. Ta yaya Yusuf ma, ta ya za ka ce ni? Ko ka manta ni fa bazawara ce, bazaurar ma mai ɗa. Kai fa saurayin da bai taɓa aure ba. To ta yaya hakan za ta kasance? Haba Amina, kada ki canza daga yadda ma ban san ki ba mana. Na san ke mai ilimi ce. Fiyayyen halitta da wa ya fara? Ni na ganki a yadda kike, kuma na ce ina son ki. Sai dai idan ma sona ne ba kya yi, to wannan daban ne. Amma ki ma bar wancan maganar. Ƙarya ne ta ce, ƙarya ne ma ta ce ba ta son Yusuf, domin dai ya haɗa komai da ya cancanci ma a so namiji, domin shi dai cikakken ɗa namiji ne. To amma ya fa? Ko da zan amince maka, sai dai ka je ka yi magana da iyayenka. Idan ma sun amince maka, sannan zan amince. Shikenan Amina, insha Allah zan yi yadda kika ce. Ki shafa kan Abdul, sai da safe. Wayar ta bi da kallo, ita haka ma take ganin abun kamar ma almara.
Miƙewa ta ta ɗauro alwala, ta hau kan dadduma ta fara sallah, ta yi raka'a biyu, sannan ta fara addu'ar istihara, neman zaɓin Allah kamar yadda. Fassarar addu'ar ita ce: Ya Allah, ina neman zaɓinka domin iliminka, kuma ina neman ka bani iko domin ikonka, kuma ina roƙonka daga falalarka mai girma, domin kai ne mai iko, ni kuma bana da iko, kuma kai ne masani, ni kuma bana da sani, kuma kai ne masanin abubuwa. Ya Allah, idan kasancewan wannan al'amari, wato sai ka ambaci buƙatar, alkhairi ne a gare ni a cikin addinina da rayuwata da ƙarshen al'amarina. Wata rayuwar da magaggaucin al'amarina da majinkircinsa, ka ƙaddara mini shi kuma ka sauƙaƙa mini shi, sannan ka albarkace ni a cikinsa. Kuma idan ma ka san wannan al'amari sharri ne gare ni a cikin addinina da rayuwata da ƙarshen al'amarina a wata rayuwar kenan, da magaggaucin al'amarina da majinkircinsa, ka kawar da shi daga gare ni, kuma ka kawar da ni daga gare shi, ka ƙaddara mini alkhairi a dukkanin inda yake, ka kuma sa ni in yarda da duk alkhairin da ya zo. Wannan addu'ar yana cikin Hisnul Muslim. Yana da kyau komai bawa zai gabatar a rayuwarsa ya nemi zaɓin Allah a ciki. Allah Ubangiji ka samu dace duniya da lahira. Bayan ta kammala, ta naɗe da dumanta tare da kwantawa akan bed tana tunanin wannan al'amarin. Sannan a hankali natsuwa ta fara shigar ta, haka bacci mai daɗi yawan gaba da ita. Ko da Yusuf ya je ma iyayensa bai samu matsala da yake yi, ya yi dace da iyaye masu hangen nesa. Sun ce tun da dai shi yake son ta, in har ma an yi binciken yar kirki ce, to su ba sa da matsala. Amma 'yan uwansa sun ce su dai ba su amince ya auri bazawara ba, yana saurayi da shi. Sai da baban ya yi musu faɗa sannan ya ce me naku a ciki, tun da dai a haka yake son ta. Shi ya kawo ta yake so, kuma a bar masa a barsa. Kuma ma in ma banda abinku, fiyayyen halitta ma fa da bazawara ya fara, to me ma dan ya ce zai yi koyi da shi? Idan ma har ma ba za ku ba shi ƙwarin gwiwa ba, ai bai kamata ma ku hana shi ba. Don haka ma kar in sake jin wani daga cikin ku ya soki wannan tafiyar. Da haka baban ya kwaɓe su, dole ma suka hakura ba don ransu ya so ba. Ko da ya faɗa ma Amina, ta yi farin ciki sosai ranta, amma fa ba wani nuna mishi cewa ta yi ba, kawai dai ta yi to. Sauƙi numfashi ya haka kawai dai zaki ci Amina ko? Kamar ma ba kya farin ciki da suka amince? Ina yi mana, to me kake so in ce ne? Smiling yayi kamar ma tana kallon sa har da malumshe idonsa kamar mai jin bacci, cewa yayi ya kamata fa ki ce ma yaushe za ka turo, my love. Dariyan zancen nasa da yayi ta ba dariyan zancen nasa da yayi ta yi. Au, dariya ko? Ai gara ma ki gaya ma baba dan ma kada a yi masa bazata, dan ma ba zan tsaya kallon ruwa ba har ma kwaɗo ya zo min kafa. Nan ma murmushi kawai yayi. Dama Amina babu yawan surutu a tare da ita, ba sai kun faɗa ba, kuma ba sai na faɗa muku ba, kuma kun sani. Ni dai ba mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na ga ana ta ɗin nan fa akwai damuwa. Tun ɗazun sai shiririta nake ta yi a cikin labarin nan, bari in tsaya kawai.